Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Ja'far ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran ta yi watsi da bukatun da Amurka ta gabatar, inda ta gindaya nata sharuɗan kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da matakin ayyana safara ko cinikin bayi a matsayin laifi mafi muni ga ɗan adam. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta PDP ta ce ta fara wani sabon yunƙuri na ɗinke ɓarakar da take fuskanta bayan da kotu ta shawarci ta sulhunta rabuwar kawunan 'ya'yanta.
Da aka kawo wannan shawara sai su ɓangaren shi minista suka yarda cewa yana da kyau mu zauna mu tattauna. Mu ma ɓangaren mu cewa mu ma mun yarda da wannan sulhu din tunda jam'iyyar mu ɗaya, mu zauna mu tattauna mu fitar da tsare-tsare.
Za kuma mu je Burkina Faso, inda wani reshen ƙungiyar Al-Qaeda a yankin Sahel ya ɗauki alhakin ƙaddamar da wani harin kwanton ɓauna da sanadiyyar mutuwar sojojin ƙasar. To muna tafe da duk waɗannan da ma wasu rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Wata kotu a Amurka ta yanke hukuncin cewa kamfanin Meta da Google na da laifin sakaci a wata gagarumar shari'a da ta shafi jarabtuwa da amfani da shafin sada zumunta. Wata mata mai shekaru 20 da haihuwa mai suna Kelly ce ta shigar da karar, inda ta alakanta matsalar taɓin hankali da ta samu da yawaitar amfani da kafafen sada zumunta tun tana ƙarama. Kotun ta bayar da umarnin a biya ta diyyar dala miliyan 3. Ana dai ganin wannan shari'ar da aka yi a birnin Los Angeles za ta yi tasiri ga sakamakon dubban shari'o'i makamancin wannan da aka shigar a kan kamfanonin fasaha saboda gazawa wajen kare masu amfani da shafukansu. Kafar yaɗa labarai ta Iran ta ce Tehran ta yi watsi da wani shiri mai ɗauke da abubuwa 15 da Amurka ta gabatar da nufin kawo ƙarshen yaƙin, inda ita kuma ta fitar da wasu muhimman sharuɗa biyar nata. Jami'an Iran sun bayyana buƙatun na Amurka a matsayin masu tsauri.
The official said that Iran would end the war only when it decided to do so.
Wakilin BBC ya ce wani jami'in Iran ya bayyana cewa Iran ɗin za ta kawo ƙarshen yaƙin ne a sanda take so, ko kuma lokacin da aka cika sharaɗin da ta gindaya. Sharaɗan sun haɗa da biyan diyya daga Amurka da Isra'ila da kuma amincewar ƙasashen duniya wajen tabbatar da iko da 'yancin Iran kan gudanar da mashigar Hormuz. Tun da farko Iran ta zargi Amurka da tattaunawa da kanta kan rikicin da ta fara. Sai dai da alama rahotanni kan tattaunawar sun ɗan kawo kwanciyar hankali a kasuwannin makamashi na duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da matakin ayyana safarar bayi a matsayin laifi ga ɗan adam. Ƙudurin, wanda Ghana ta gabatar, ya samu goyon bayan ƙasashen Afirka da na yankin Caribbean, wanda a ƙarshe ya samu ƙuri'u 123. An samu kuma ƙuri'un rashin amincewa guda uku, sannan wakilai 52 sun ƙauracewa ƙuri'ar.
The transatlantic slave trade took place for more than 300 years. We continue to live with the consequences of that.
Ministan harkokin wajen Ghana Samuel Ablakwa kenan ya ce an shafe fiye da shekaru 300 ana cinikin bayi, kuma har yanzu muna ci gaba da fama da matsalar da hakan ta janyo. Amurka dai ta ki amincewa da ƙudurin, inda ta ce bai kamata a yi amfani da dokokin zamanin yanzu ba wajen hukuncin a kan abin da ya faru a baya, sannan ta yi tambayar shin wane ne zai ci moriyar diyya idan za a biya. Tarayyar Turai bata shiga ƙuri'ar ba, amma tana da cewa ba ta goyon bayan bauta. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani ɗan ƙasar Iran da ya halarci zanga-zangar da aka yi a watan Janairu, wanda kuma ya tsere zuwa Turkiyya, ya shaidawa BBC cewa 'yan Iran sun kasance cikin wani tarko tsakanin yaƙi da kuma danniya da zalunci na cikin gida. Kamal Abbasi ya ce shi da sauran waɗanda suka yi zanga-zangar sun yi tunanin cewa shigar Amurka za ta samar musu da 'yanci, amma ba su samu hakan ba.
Ya ce mahaifinsa ɗan shekara 82 ya rasu ne sakamakon kaduwa yayin da harin bam da Amurka da Isra'ila suka kai.
All the windows started shaking and breaking, and my father
Ya ce tagogin gidan sun fara girgiza suna fashewa, daga nan mahaifin nasa ya kaɗu aka kai shi asibiti, daga baya kuma ya rasu. Ya ce a lokacin da aka kai wa ginin hari shine ya yanke shawarar barin Iran zuwa Turkiyya. Jami'an ƙungiyar Taliban a gabashin Afghanistan sun ce akalla mutane uku ne aka kashe a hare-haren da sojojin Pakistan suka kai cikin sa'o'i 24 da suka wuce. Wani mai magana da yawun ƙungiyar a lardin Kunar ya ce an kai musu hari da makamai kusan 85. Wata kafar yaɗa labarai a yankin ta ce an katse wata muhimmiyar hanya a lardin Nuristan da ke makwabtaka da yankin sakamakon arangama da dakarun Pakistan, lamarin da ya sa mahukunta na ƙasar aika muhimman kayayyakin abinci da magunguna ta jirgin sama. Bangarorin biyu dai sun sanar da tsagaita buɗe wuta a ƙarshen watan Ramadan lokacin hutun sallah, amma a yammacin Litinin da ya gabata aka ci gaba da gwabzawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda kuka ji a.